Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Zama, gyara zama, Aisha Haruna gyara zama. Ayya.
Na iya One Family Record.
Ki sha'aninki mama ga mufi da sarauniyar mata. Sarauniyar mata. Aisha Haruna zauna daidai ba biki suna ba. Ki sha'aninki mama ga mufi da sarauniyar mata.
Masu sauraro, Assalamu alaikum tare da fatan alkhairi a gare ku. Zaɓin rai kashi na 35. Bismillahir Rahmanir Rahim. Hannu ya saka ya share hawayensa. Amsan da Hajiya Karima ta basa bata gamsar da shi ba. Wataƙila tana ɓoye masa ne. Idan ba haka ba, me yasa take kuka? Dadi ya ce an kira wayanta, wai tana Kaduna gurin mahaifiyarta. Suraya da ke can saman upstairs ta faɗa masa. Wani mugun kallo ya watsa mata. Da sauri ta juya ta koma ciki. Shi kuma ya nufi motansa yana tura Daɗi saƙon kar ta kwana, wato SMS. Hon ɗaya yayi aka buɗe masa gate ɗin. Ya fisgi motansa yana jin kamar ya rumtse idonsa, ya buɗe ganshi a cikin garin Kaduna. Sadiq. Rayuwar farin ciki da Ummi a yanzu ta mantar da shi duk wani ɓacin rai da damuwa wanda yake ciki. A ciki kuwa har da wanda Zinnira ta saka mishi. Babu laifi mama tana son Ummi domin ta yaba da hankalinta, dan take nuna musu kulawa da kuma alheri domin abin hannunta san bai tsone mata ido ba. Wani lokacin yana tasowa daga aiki, za ta shirya masa abinci tun daga gidan mahaifinta ta aiko masa ko ta aika wa Umma. Idan ya je fira kuma har cikin falon mahaifinta za su zauna suna fira. Ta gabatar da shi a gun mahaifinta suna gaisawa ya fi a irga. Yau ma sauri yake ta yi saboda Ummi ta faɗa masa cewa yau akwai surprise. Bai san na menene ba, shi sa yake ji kamar ya bar wajen aikinsa domin ya koma gida. Domin ta faɗa masa cewa surprise ɗin a gida yake. Daga baya ya fara tunanin ko abinci ne ta ajiye masa ko kuma wani abun na ƙawa ko abinci. Biyu saura kwata ya tashi a ofis ɗinsa ya biya gidan mai domin ƙarawa motansa. Ya tarar da layi kasancewar NNPC ne. Farashinsu ya ɗan bambanta kaɗan da sauran gidajen man. Yana cikin motan ya hango abokinsa Husaini yana ɗaga masa hannu. Sai ya ciro wayansa ya kira Husainin. Husaini, ya aka yi? Daidai, ya aikin? Alhamdulillahi. Ya zinniranmu? Kai, ba wannan maganar. Kamar ya? Kai dai bari kawai. Ban gane ba, ta ya zaka ce a bar maganan, ka yafe ta ne? Ai dole na yafe ta, kai dai bari na sha mai za mu yi magana. Daga haka ya kashe wayar. Husaini na gaban shi a layin mai, don haka ya riga shi shan mai, sannan aka kawo kansa, shi ma aka zuba mishi na daidai kuɗinsa ya wuce. Bai lura da Husaini a gefen titi inda ya faka motansa ba, har sai da ya danna mishi hon. Sannan ya faka tasa mota a gaban Husaini, ya fito ya nufo inda Husaini yake ina murmushi. Kar dai ka ce min Sadam ya fi ƙarfinka. Husaini ya faɗa yana buɗe motansa ya fito. Sai Sadiq ya miƙa masa hannu, suka tafa suna dariya. Ko ɗaya bai fi ƙarfina ba, shi ma ai ya rasa ta kuma saboda ni. Ban gane ba. A nan Sadiq ya labarta masa duk abin da ya faru, da kuma ƙudurinsa na aurenta in dai har Sadam bai kai ga jikinta ba, da kuma dalilin fasawansa saboda tana ɗauke da ciki. Ciki kuwa har da labarin Ummi wacce yake so yanzu. Dacen Husaini yana ganinta a gurinsa lokacin da yake kwance a asibiti idan ya je ganinsa, sai dai a zatonsa ‘yar uwarsa ce, musamman yanda ya ga tana hidima da shi. Amma gaskiya Sadiq ka bani kunya. Ga yarinya ka samu a bagas, aurenta ya mutu sai kuma ka ce ba za ka aure ta ba don tana da ciki? To ai shi Sadam ɗin zai iya maida ta. Kuma kaga daga lokacin za ta dinga kallon ka a matsayin mayaudari ne. Husaini, ciki fa, ciki nace maka tana da shi. To me dan cikin ne ba sai a zubar ba? Kai da baka cika burinka na aurenta ba? Kuma Sadam zai ji bakin ciki idan ka aure ta, musamman idan ka zub da wannan cikin. No Husaini, ba zan iya ba. Ba zan iya auren wata mace wanda wani namiji ya riga ni kusantanta ba. Ba zan iya auren matan wani ba, matuƙar ya kai ga jikinta. Oh, dama duk sanda kake wa Zinnira, jikinta kake so? Dama can ba dan Allah kake son ta ba? Ai na ɗauka saboda Allah ne. Ai da na san haka ne, da ban baka shawaran kashe mata aure ba. Na yi zaton saboda Allah kake son ta, shi sa na ji haushi lokacin da Sadam ya aure ta, ya barka bayan ka yi shekara 4 tare da ita. Kai makanka adalci mana Sadiq, kai makanka adalci. Bai kamata yarinyar ta kashe aurenta saboda kai ba, sannan a ce yanzu ka guje ta ba. In dai dan cikin ne, sai ku sasanta kanku sai a zub da cikin tun kafin yayi kwari. Husaini, ina da kishi sosai. Ba na son na kusanci mace in wani namiji ya kusance ta, musamman ma Zinnira. Amma ai ko dan ka ba Sadam haushi, ya kamata ka aure ta. Kuma ita wancan yarinyan ba budurwa bace ba? Ai sai ka haɗa guda biyu ka aura. Ga budurwa ga kuma Zinnira. Wannan kishin da kake ji duk zai yaye. Amma gaskiya bai kamata a ce ka juya yarinyar nan baya ba. Sadiq ya busar da iskan bakinsa. Gaskiya Husaini ba zan iya ba. Wani har ya fasa ta, wani kuma Sadam, ƙazamin mazinaci.
Bai kamata mu yi haƙo a rijiya ɗaya ba. No way, ba zan iya ba. To shikenan, Allah ya kyauta, ni zan wuce a gaishe da Ummin. Husaini ya buɗe motansa ya shiga, sai da ya bar gurin sannan Sadiq ya nufi tashi motar. Ya shiga ya ɗauki hanyar gidansa, cike da tunanin maganganun abokin nasa. Bai tuna da surprise ɗin da Ummi ta ce za ta masa ba har sai da ya isa gidan. Yana sake-saken abin da zai tarar a cikin falon. Sai ya samu babu komai a cikin falon. Ya duba ko ina bai samu komai ba. Sai a lokacin ya tuna ya ma za a yi ta buɗe gidan bayan bata da keys ɗin. Abinci da take dafawa tana kawo masa ma, a bakin ƙofar take ajiyewa ko kuma ta aiko a kawo masa cikin gida. Wayansa ya ciro da zaman ya kira ta, sai ya ji ana knocking ƙofar falon. Bai fasa kiran ba har sai da ya kira ta. Wayan tana ƙara a kunnensa ya nufi ƙofar falon ya buɗe. Wani matashi ya gani a tsaye, riƙe da wani ƙaramin akwati baki ya miƙa masa. Wai gashi in ji Ummi ta ce ka kira ta. Hannu ya kai ya karɓa yana faɗin, gashi nan ma ina kiranta. Sai matashin ya juya, shi kuma mai da ƙofan ya rufe, yana mamakin abin da yake cikin akwatin. Zaunawa ya yi a saman cushion, yana amsa maganar da take masa. 4486 shine namban buɗe akwatin. Ya saka kamar yadda ta faɗa masa, sai ya danna akwatin, akwatin ta buɗe. Dollars ne a ciki, adadin da ba zai iya kiyasta su a yanzu haka a take ba. Ummi, kuɗi na gani. Ya faɗa bakinsa a sake, hankalinsa a tashe. Eh, ai na san kuɗi zaka gani. Naira miliyan 20 ne. So nake ka biya mutumin da yake bin ka kuɗi ta yadda za mu yi rayuwarmu cikin aminci. Ummi, ina kika samu kuɗi haka? Wa kika roƙa? Ban roƙi kowa ba, babu kuma wanda ya san da wannan kuɗin. Yanzu dai ka fara jiran shi yanzu. Zan faɗa maka inda za ka kai kuɗin. Idan ka biya shi sai mu yi magana daga baya. Baby, I love you. Amma wannan zai iya zama sirri a tsakaninmu? Da ba zai zama sirri ba, babu dalilin da zai saka na baka kuɗi har naira miliyan 20. Thank you. Thank you so much, baby. Ya faɗa yana lumshe idonsa cike da hawayen murna. Ita kuma ta kashe wayan tana dariya. Sai a yanzu yake jin Allah ya masa sakamako da haƙurin da ya yi, da kuma musanya masa Ummi a madadin Zinnira. Jin santa yake a ko'ina a jikinsa. Cikin sauri ya saka lambar mutumin ya kira shi. Sai da ta yi ringing ta katse sannan ya sake kira sannan aka ɗaga. Ina zan kai maka kuɗinka da bindigoginka? Sadiq ya faɗa kai tsaye. Mutumin ya yi shiru kafin ya yi dariya. Good boy, ashe kana tsaron abin da zai biyo baya kafin nan da shekara ɗaya ko? Saƙona ya saka ka mai da hankali har ka samo kuɗin ko? Shiru Sadiq yayi yana ƙoƙarin gaskata maganar Zinira da ta faɗa masa cewa saboda saƙon ne ta aure Sadam domin ta samu masa kuɗi nan da shekara ɗaya. Bai taɓa yadda ba sai yanzu. Ashe da gaske ne ya turo masa saƙon? Ta karanta sai ta goge saboda kar hankalinsa ya tashi? Can cikin tunaninsa ya tsinkayo muryar mutumin yana faɗin. Ka ajiye kuɗin a gida, zan aiko a karɓa. Bindigogin kuma ka ajiye a gurinka, za su maka amfani. Amma ka faɗa min, mutum nawa ne suka san sirrinka kafin ka haɗa kuɗin? Mutum huɗu? Biyu? 10 ko 20? Kar ka bar duk wanda ya san sirrinka a raye, domin wata rana za su butulce maka, su so su ma su tona maka asiri, kamar yadda ni ma ka butulce min. Ka bar gidan a buɗe, za a zo a ɗauka. Yana faɗan hakan ya kashe wayar, sai hankalinsa da ke tashi. Tabbas ya san idan shi bai riƙe sirrinsa ba, to wa zai riƙe masa? Namban Ummi ya saka ya kira, ringing ɗaya ta yi picking. Kina ina Ummi, ina buƙatan ganinki. Ka kai masa kuɗin? Na kira shi, ya ce na bar gidan a buɗe, zai aiko a ɗauka. Kina ina? Ina gida. Ga nan zuwa. Ya kashe wayan sai ya rufe kuɗin. Ya shiga bedroom ɗinsa ya ɗaura akwatin a saman gadonsa. Ya juya ya fita ba tare da ya rufe gidan ba. Motansa ya shiga ya ɗauki hanyar gidan su Ummi. Ya isa akan lokaci, bai sha wahala ba wajen shiga gidan. Duk da tarin sojoji wayanda suke cikin gidan, saboda zuwa yanzu sun saba da zuwansa. Ina waje, ya faɗa mata a wayan bayan ya faka motansa a haraban gidan. Ka zauna a cikin mota don bana son CCTV ta ɗauki maganar mu. Okay? Ya faɗa cike da jin ya amince tare da ita. Ba ɗauki lokaci ba sai ga ta fito, sanye da riga da zani na shadda mai kyau, sai ɗan ƙaramin veil wanda ta rufe kanta da shi. Kallonta yake har ta ƙaraso, ta buɗe front seat ta shiga ta zauna, sai ta kalle shi tana murmushi. Kamar hankalinka baya jikinka. Hankalina baya jikina Ummi, har sai kin faɗa min inda kika samu wannan kuɗin. Ban je nema a gurin kowa ba. Wannan kuɗin da na baka a cikin dukiyata na ɗeba na baka. Amma kina da kuɗi mai yawa a account naki har kaman haka? Ko dai wani abun naki kika siyar? Babu abun da na saida, kamar yadda ka sani, mahaifina mai kuɗi ne sosai. Mijina ma da ya mutu ya bar min gado wanda ban taɓa tsammanin ina da dukiya mai yawa kamar ta ba. A razana ya kalle ta. Mijinki? Kin taɓa aure? Yes, na taɓa aure har ina da yara guda biyu. Ta faɗa, idan tana ƙoƙarin cika da ƙwalla. Wani lankwafar da kai Sadiq yayi, yana kallon ta, sai ji maganar nata tana maimaita kanta a cikin kunnensa. Zinnira. Suhail ya bata dukkanin wata kulawa wanda ya kamata a cikin wannan daren. Sannan ya mata alluran bacci ta yadda ta samu ta huta. Sai dai abin da ya ɗore masa kai lokacin da ya auna ta, ya samu tana ɗauke da juna biyu.
Shi kuma a iya saninsa da kuma yadda Hajiya Karima take faɗa masa, Zinnira budurwa ce bata yi aure ba. Bai san yadda Hajiya Karima ta ji ba idan ya faɗa mata cewa Zinnira tana da ciki, tunda shi ba shi da tabbacin cikin na sunna ne ko kuma na shege ne. Sai dai zuciyarsa ta fi raya masa cewa cikin ba na aure ba ne ba. Wataƙila hakan ne ma ya saka ta guduwa ta zo wajen Hajiya Karima. Sai kawai ya yanke shawarar kin faɗa wa Hajiya Karima har sai ya ji daga bakin Zinnira. Bayan an kai ta wani ɗaki keɓantacce na daban, ya faɗa wa Hajiya Karima. Ta shiga ta zauna tana kallon ƙyan nata cike da tausayawa. Ta ji ciwo ne? Eh, a can cikin maranta ne, amma komai ya tsaya yanzu. Ka tabbata babu wata matsala? Ko ta bugu sosai ne? No, lafiya ƙalau ne, sai da safe zan sake duba ta. Sannan na aiko hoto wanda aka ɗauka na maranta, amma sai gobe zai fito. Zan duba idan da wata matsalan zan gani. Sai ta ɗauke idanta daga duban Suhail ta maida gurin Zinnira. Hawaye yana bin idanunta. Shi kuma ya juya ya fita. Ya san abu ne mai wahala ya faɗa mata cewa ta koma gida ta kwana bayan ga Zinnira nan kwance a asibiti babu lafiya. Don haka ya koma gida, ya ɗauko mata kafet da sauran abubuwan buƙata ya kawo mata asibitin. Misalin 11 saura na dare, Alhaji Muhammad Dattijo ya zo asibitin tare da Nuriya duba Zinnira, kamar yadda Hajiya Karima ta faɗa masa cewar tana asibiti gurin yatta lokacin da ya dawo gida ya samu bata nan. Kiran sallan asuba ne ya tashi Zinnira daga baccin da take yi. Tashi ta yi zaune sai ta ga Hajiya Karima zaune a saman sallaya sanye da hijabi tana jan casbi. Sannu. Hajiya Karima ta faɗa tana kallon ta cike da tausayawa. Sai Zinnira ta yi ƙasa da kanta ba tare da ta amsa ba. Zuwa ta yi za ta sauka. Sai Hajiya Karima ta miƙe tsaye da sauri ta riƙe ta. Zan iya tafiya, ban ɗaki zan shiga. Ba kya jin komai? Ba na ji, lafiya ta ƙalau. Ba ta yadda ta sake ta ba har sai da suka shiga cikin banɗakin sannan ta sake ta ta jiyo ta dawo. Nan ta soma gabatar da sallan asuba. Ko da ta sallame, Zinnira tana gefenta tana zaune, tana jiranta ta gama sannan ita ma ta gabatar da ta sallan. Hajiya Karima na ƙoƙarin tashi ta ba wa Zinnira kafet ɗin. Suhail ya shigo cikin ɗakin sanye da jallabiya. Da alama daga masallaci yake. Suhail, tunda asuba haka? Hajiya ina kwana, ya mai jikin? Lafiya ƙalau, alhamdulillah. Hajiya ya kamata ki je gida tunda na zo. Kin san Abba zai buƙaci breakfast, mu ma kuma za mu buƙata. Idan kin gama sai ki dawo. Haka ne, me kike buƙata sai in dafa miki. Ta ƙarasa tana kallon Zinnira. Ba na buƙatar komai. Ta faɗa kamar ba ta son magana. Ko dai jikin naki babu sauƙi ne? Hajiya Karima ta sake tambaya. Ki haɗa mata normal breakfast kawai za ta ci. Oke? Ta ɗauki wayanta da wayan Zinnira da wasu abubuwan ta fice. To masu sauraro, dole za ta sanya na tsaya a daidai wannan waje saboda mun fita ba ma gida kuma ba za mu dawo a kan lokaci ba. Hakan ya sanya zan tsaye da karatun a daidai wannan wajen saboda inda muke gaskiya akwai irin hayaniya haka ɗin nan da wucewar motoci waye-waye da sauransu. Amma insha Allahu zuwa gobe idan Allah ya kai mu za mu ɗaura daga inda muka tsaya domin jin yaya cikin Zinnira yake. Sannan kuma sai mu leƙa can wajen su Sadiq domin mu ji yadda za ta kaya tsakanin shi da Ummi, wato dai budurwansa mai 'ya'ya biyu. Eh mana, budurwa mai 'ya'ya biyu tunda shi a budurwa yake ɗaukanta. Gashi kuma ta tabbata tana da 'ya'ya biyu, ita ma ta taɓa aure. Wato dai an gudu ne ba a tsira ba. Ku dai ku kasance da ni a goben da yardan Allah za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Za ku ji muryar nawa ma ya canja ba kamar ɗazu ba saboda yanayin wajen. To duka duka dai a nan zan dakata. Ina fatan kun sha ruwa lafiya, to Allah ya karɓi ibadunmu. Ina muku fatan alkhairi a duk inda kuke, alherin Allah ya kai muku, ku huta lafiya sai da safen ku.
Amsar soyayya yake ne, ciwon soyayya yake ne. Amsar so guri na furta shi da nauyi-nauyi, kan a faɗe shi dole dogon nazari yake yi. Duka mai so da gaske taka tsantsan yake yi, in so ya shige ka komai ya biɗa kana yi. Wanda ya ce da kai yana son ka abin da nauyi, in ka guje shi zuciya za ta shige bulayi. Kalmar ba ni son ka bulala gun masoyi, kwai zafi gare ta bindinta akwai ƙayoyi. In ta bige ka take nan za ka ji kayi nauyi, za ta rikirkita ka zafi ya haɗe da sanyi. Kalmar ba ni son ka ke tarwatsa zuciyoyi, a sanadin ta wasu masu rasa dukiyoyi. Ciwon so zuci san bai san magani ba, ba ciwon ciki ba ne ba na malaria ba, ba typhoid ba ne ba shi Ba ciwon jiki ba, ba olsa ba ne, ba ciwon kankare ba, ba sikila ba ne ba, ba ciwon asma ba. Cutar so yana da launi in za a duba, mai rikitar da ɗan adam, yaro ko kuma ba. Sannan shi da cutuka san ba su yo kama ba, kuma me ka sha ba za ya yi maka magani ba. An sha yin gwajinsa amma ba a yau gani ba. So in ya shige ka san bai san tausayi ba, sirri ne na zuciya wani ba zai gani ba. So kenan. Mai haƙuri ya so yakan taka dukan mataki, dan san juriya ta kan sa ya zamo sadauki. So shuka, yawan kulawa sunansa taki, in ba ɗaya dole ɗaya ba shi hawa mataki. Mai haƙuri da juriya shi zai samu sauƙi, a cikin so ana buƙatar mai karaki. Sannan so yana buƙatar furci na baki, mai ma'ana da nuna soyayya babu birki. Banga abin da ya fi so ɗaukar hankali ba, mai rufe laifuka a neman ka ba ka gani ba. Tunda Jamil a so ga naunai ni ba jiyau ba, ba zan yo sake ya ɗauke ni ya yada ni ba.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.